Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, yau bidiyon namu zai bayani akan muhimman coins ƙwara 10 wanda ya kamata a ce mutum ya siya, ya yi holding ɗinsu, wanda za su taimaka mashi, wanda muna sa rai insha Allah by next a wata ɗaya zuwa satinai insha Allah ya samu alkhairi da wannan coins ɗin. So mutane suna ta magana akan cewa in yi bidiyo akan yadda mutum zai yi holding coins, sannan wani coins ya kamata mutum ya siya, wani irin coins ya kamata mutum ya holding. Wannan shine yawan tambayoyin da mutane suke yi. Don haka muka yanke shawarar mu yi bidiyo akan full. Insha Allah zan yi bayani dalla-dalla akan wani coins ya kamata ku siya, har ƙwara 10. Zan yi bayanin coins coins ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har guda 10 wanda ya kamata a ce mutum ya siya in dai yana da hali. Kai, ko da a ce baka da hali, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin zai matuƙar taimaka maka. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon da gadan-gadan, idan baka yi subscribing ba, kada ka mance da subscribe, sannan ka yi liking domin samun update. Hakan da liking da sharing da subscribing zai taimaka ma wurin da mun ɗaura bidiyo a tura maka notification. Na san ɗan uwa zai ce a ya gama a cikin wannan site ɗin. So wannan site ɗin ana kiran shi coinmarketcap.com, wanda duk wanda ke buƙatar shi ya je downloading ɗin application ɗinsa a Play Store. Zan sa muku link ɗin shi a comment ko a description, ko kuma ka taɓa link zai kai ka group ɗinmu na Telegram, a direct zai ka ɗauka link ɗin shi a can. So ya kamata a ce duk wanda yake harkan coins, yake crypto, yake mining ko wani abu, ya kamata a ce yana da wannan site ɗin, wato wannan exchanger ɗin zan ce mata. So ya kamata a ce ka mallake shi. So insha Allah za mu yi bayani akan yadda ake aiki da coin market cap da kuma muhimman coins da mutum ya kamata ya siya, da kuma yadda mutum zai duba bayanan coins kafin ma ya siye shi, da ma dai me ya kamata mutum ya sani. Mu shiga cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa, kada ku mance da subscribing da liking da sharing. So kamar yadda ku sani, idan ka shigo cikin coin market cap ɗinka kamar haka, akwai option kala-kala. So da fara bayan ka shigo coin market cap ɗinka, za ka taɓa nan. Idan ka yi searching coinmarketcap.com, bayan ya kawo ka wannan site ɗin, sai akwai abin da za ka yi, wato ka buɗe shi da email ɗinka. So sai ka taɓa nan wurin. So after ka taɓa nan wurin, za ka ga ya bayyana maka, ya ce maka login. So idan ka yi login zai nuna maka. Kun gani, already na yi login na account ɗina, shi yasa yake ce mun log out. So kai as a new user zai ce maka login, sai ka je ka yi login, wato ka yi sign up kenan, ka buɗe da sabon email ɗinka. So yanzu za mu je mu duba coins da kuma yadda suke. A coins ɗinmu na farko wanda muke expecting insha Allah, wanda nake ta gaya muku siya, wato Core. Abin da za mu yi shine za mu yi searching na Core a nan wurin. Nan ne za mu ringa searching coins mu ga yadda yake da kuma bayanan shi da ma komi da komi na shi. So kamar yadda kuka sani, bayan mun shigo search bar, za mu yi searching Core. Ko da a system ne ko a Windows kake aiki da shi coin market cap ɗin, duk haka yake. So yanzu dai gashi nan na yi searching ɗin Core. Wannan Core ɗin shine nake yawan ce muku siya ko a group, wayanda suke cikin group ɗinmu na Telegram sun san da wannan. So kamar yadda kuka sani, ga Core nan ya bayyana mana. Daman shine muke so mu duba bayanan shi, kuma shine yana ɗaya daga cikin coins da za mu yi holding cikin ƙwara 10 da na faɗa muku. So gashi nan mun yi clicking a kansa, Core. So alhamdulillah, gashi nan Core ya bayyana. So kamar yadda kuka sani, na muku bayani na ce muku a cikin coin market cap yake, saboda za mu je mu yi searching mu ga yanayin shi da kuma FDV ɗin shi da ma menene yake ƙunshe da shi a cikin data ɗin shi. Gashi nan mun shigo Core. Yanzu haka Core yana buga 1.5 dala. Kamar yadda kuka sani, wannan Core da kuke gani, sati 2 da suka wuce zuwa ɗaya, na yi wa mutane magana su siye shi tun lokacin yana dala 1, wanda lokacin in ka sayi dala 1, in ka sayar dala 100 zai koma dala 150 daga satin can zuwa yanzu. So kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. A don haka nake ba ku shawara da idan dai kana da wani ajiyayyen asset, ya kamata ka cire ka sai wannan coins ɗin Core, don yana da matuƙar amfani. Na tabbata da insha Allah za ku ji daɗin sa. So abin da mutum ya kamata ya yi gaskiya yanzu, in dai yana da wani hali, gaskiya a hakan da yake 1.53, kun ga sai plus yake yi, sai fluctuating yake. So ya kamata tun yanzu mutum ya siye shi kafin ya fi ƙarfinsa. Kamar yadda ku sani, Core yana da potential sosai, wanda na yi bayani, dogon bayani a cikin Telegram group ɗinmu akan shi wannan Core ɗin. Masu buƙatar join Telegram group ɗinmu, link yana comment da description. Idan ka je description za ka ga link ko comment na farko. So idan muka yi ƙasa za mu ga bayanai. Idan ka shigo coins, in kana so ka ga bayanansa, za ka yi scrolling ƙasa.
Idan muka yi scrolling, za mu ga market cap ɗin shi yana da 1.42 billion market cap, ga FDV, ga total supply. A kowa dai ya riga ya san wannan me ake nufi da market cap. Wato abin da ake nufi da market cap, gaba ɗaya kuɗin da ke ruling a cikin market ɗin, gaba ɗaya kuɗin da ake holding ɗinsu da wanda ke hannun mutane da menene da menene. So shine wannan market cap ɗin, wato capitalization, wato capital ɗin da ke hannun mutane kenan. So wayannan shine, nan ne za ka ga bayanan coins da circulation supply ɗin shi, gashi nan komai zai nuna maka, mass supply ga volume ɗinsa duk zai nuna ma. So ya za a yi ka gane cewa wannan coins ɗin na da a wani exchange yake, balantana ka siya? So idan muka zo ɓangaren market ɗin nan, za mu ga exchange ɗin da shi wannan Core ɗin yake, domin mu tabbata mu ji mu san inda za mu siye shi. Don akwai, zan ce muku coins ɗin kala kala ne. Akwai wanda akwai su a centralized exchange, akwai kuma decentralized exchange. Kowa ya riga da ya san centralized exchange da kuma decentralized exchange. A centralized exchange su ne exchange irin su Bybit, OKX, Coinbase, Bitget da dai sauransu. Su kuma decentralized exchange su ne irin su Tonkeeper, irin dai custodial wallet irin su MetaMask, Trust Wallet da dai sauransu. So wannan shine. Kamar yadda ku sani, shi Core yanzu haka yana cikin centralized exchange da kuma decentralized exchange. Gashi nan mun shigo cikin bayanan shi, mun shigo ɓangaren market. Kamar yadda ku sani, muna cikin Core ne, sai muka shigo a ɓangaren market. Ga market nan, nan za mu taɓa. Idan muka taɓa, zai kawo mu a ɓangaren market. Za mu ga duk market ɗin da Core yake ciki. Za mu iya samun Core a Bybit, sannan za mu iya samun shi a Coinbase, za mu iya samun shi a OKX da Bitget da HTX da Gate.io da BingX da MEXC da Bitmart da kuma Bithumb da dai sauransu. So wannan shine a inda za mu ga bayanan coins da kuma yadda za mu ga komi da komi nashi. So wannan shine, wannan website ɗin yana da matuƙar amfani. Ya kamata duk wanda yake harkar crypto ya yi downloading ɗinsa domin ya ringa ganin update da kuma news. Sannan idan muka zo ɓangaren news, za mu ringa ganin news akan wannan coins ɗin. Misali ma in wasu za su yi investing ko wani kamfani zai investing ko dai alamun cewa zai tashi, duk a wurin news ɗin nan za mu ringa gani. Kun gani, wannan duk news ne, duk news ne, gashi nan kuna gani. So za ka iya zuwa don nan shi na ce muku yana da matuƙar amfani. Ku zo ku buɗe wannan site ɗin, wato Coin Market Cap. Wani na da shi, wani bai da shi, wato wannan exchange ɗin. So abinda mutum ya kamata ya yi yanzu, za mu je muku bayanin coins ƙwara 10 wanda mutum ya kamata ya siya ya yi holding. Abu na farko dai na muku bayani akan Core, na muku bayani akan Core, na muku bayani akan Core. So yanzu za mu zo in muku bayanin sauran gaba ɗaya insha Allah. Sai dai kafin mu je ga sauran bidiyon, idan baka yi subscribing ba, kada ku mance da subscribe da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo a YouTube su tura muku notification. So abin da za mu yi kenan, kamar yadda na faɗa muku, mun yi bayani akan Core, mun ga komi da komi nashi da analysis ɗin shi, ga chart ɗin shi nan da komi da sauransu. So wannan shine hanyar da mutum zai yi bincike akan coins, ya zo ya dudduba wasu abubuwan shi, ya ga yanayin shi, ya ga yadda yake tashi, ya ga kuma price ɗin shi, sannan ya ga market nawa, a wani market yake, sannan ya ga komi da komi nasa. So wannan shine. Mu shiga cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ku ga coins ɗin da ya kamata ku siya ƙwara 10. Na farko dai wannan shine Core, na sauran za ku ji su a ci gaban. So wayannan su ne best coin da na ce mutane su siya, wato best crypto coins to buy. Na farko muna da Major, sannan na biyu muna da Toncoin, na uku muna da NEAR, sannan na huɗu muna da Notcoin, sannan akwai Sui da kuma Core, akwai kuma Matic, akwai Dogecoin, akwai XRP, akwai DOGS. So kamar da ku sani, na yi bayani a baya dalla dalla game da yadda ake ganin coins da kuma yadda ake gane komi da komi nasu da ma yadda ake sanin wani market take, sannan da ina ya kamata ka siye shi. So wannan shine. So wayannan coins ɗin gaskiya masana sun yi bincike, sun gano cewa wayannan coins ne masu potential, tsayayyun coins wanda ake samun sarai insha Allah za a samu alkhairi da su by the next upcoming months ko kuma wannan January da za mu shiga kafin a yi bull run kenan. So ya kamata a ce gaskiya duk wanda ke da wani asset aje ka ɗan samu ka sayi wannan coins ɗin, ko da a ce na farkon ciki ne, musamman wannan coins ɗin, wato Core da XRP da kuma Dogecoin. So suna da matuƙar amfani a ce gaskiya duk wanda ya ke harkan crypto ya samu ya siya wannan coins ɗin, because gaskiya is very important. Sannan idan muka duba da Core, duk wanda suka yi holding na coins na a holding ɗin coin a Core, A last week sun samu alkhairi, saboda I think ko yana $1 last week, yanzu ina ganin ya kai kusan 1.5 zuwa 1.6, wanda yanzu haka ana jira ya hitting kusan $2, sai da ma ya hitting kusan dala 2 a kwanakin nan. So kun ga cewa duk wanda ya siye shi a satin da suka wuce zuwa yanzu ya samu riba sosai, wanda ya samu kusan ninkin ba ninkin abin da ya sa. Misali, in ka sa $200 kana da 400, in ka sa 50 kana da 100, in ka sa 100 kana da 200. To wannan shine, kun ga cewa ana samun alkhairi ta hanyar holding. So wannan shine a daidai da zo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta da subscribing da liking da share. Wassalamu alaikum a next video. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu.